To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna, wato shiri da muke tattaunawa a duk mako rana ta Alhamis. To a wannan rana ta Alhamis wanda ya yi daidai da wato 8 ga watan 2 shekara ta 2024, muna tare da Autan Mamman a wannan zaure namu. Kuma wannan shiri, shiri ne wanda yake lalubo mabambantan mutane a wannan shiri. Ina iya lalubo 'yan dambe ko masu kallon dambe ko ƙungiyoyin dambe ko kuma 'yan damben da suka shuɗe ma a wannan harka ta dambe. To a wannan lokaci ga mu mun ƙara lalubo Autan Mamman a wannan rana domin tattaunawa da shi a yau. Kuma Autan Mamman, gobe wato ranar Lahadi mai zuwa za a yi masa ajo a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Za mu tattauna da Autan Mamman a fannunnuka daban-daban a wannan shiri namu. A wannan tattaunawa muna tare da Ali Terminator mai duniyar dambe da Musbahu Kano da kuma ni Aliyu Muhammad. A wannan shiri, Musbahu Kano, me za ka ce kafin mu nutsa cikin wannan shiri ka'in da na'in?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu, kamar yadda kuka saba muke kawo muku wannan shirye-shirye a wannan lokaci. To ga mu ga Autan Mamman a wannan karo wanda da shi za mu zauna saboda shahararren ajo da aka tanadar masa wanda za a yi a cikin gidan Idris Ɓamɓarewa da za a yi wannan ajo. Saboda haka ku biyo mu cikin wannan shirye-shiryen da za mu yi, in Allah ya yarda ku ji yadda za mu tattauna.
To Autan Mamman, barka da shigowa wannan zaure.
Yawwa, barka da.
Autan Mamman, kafin mu nutsa wannan tattaunawa tamu a kuma wannan shiri namu ka'in da na'in, zan so na san akwai biki na karrama ka da za a yi, wato ajo kenan a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya ranar Lahadi mai zuwa. Kuma na san kafin mu shiga cikin shirin na san kana da gayyata wanda za ka gayyaci iyayen gida masoya. To za mu baka ɗan lokaci minti 1 zuwa minti 2 Zuwa minti 2 ka ɗan gayyaci masoya zuwa wajen wannan gagarumin biki naka wanda Idris Ɓamɓarewa mai gidan damben Maraban Nyanya da ke nan jihar Nasarawa ya shirya maka a wannan gidan dambe nasa.
Tun jiya ma na fara. To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi. Barkanmu da fara wannan program ne ko? Barkanmu da fara.
Shirye-shirye.
Eh to, da fari dai ina gayyata ga jama'a saboda komai dai ya kama. Wannan ajon dai an kama ne za a yi mun. Allah kuma ya sa za a yi. Ina gayyatan kowa da kowa, masoya da ko'ina, da 'yan damben da 'yan kallon. Dan gaba ɗaya nake gayyata. Kowa yana gayyata wanda Allah ya ba ikon zuwa.
Wanda ma bai samu damar zuwa ba, in aljihunsa ya zo kamar ya zo ne, haka ne? Ko ba haka Musbahu?
Gaskiya ne. Wanda ma bai samu zuwa ba ko da yana wani ƙetare, idan Allah ya sa ya aljihunsa ya zo, ai shi ma kamar ya zo ne.
Eh, kamar
Wani ma addu'a ma in ta zo shi ma kamar ya zo ne. Duk haka ma ake so. Addu'an ma ita ce gaba kafin kuɗin.
To Musbahu, kafin mu nutsa cikin wannan shiri ka'in da na'in, mun yi tuya mun manta da albasa. Inda a duk sati mukan lissafo waɗanda suka yi kyaututtuka ga 'yan dambe da kuma mu kanmu. Eh, na san ba kuma zan ce mun yi tuya mun manta da albasa ba, na san abubuwan ne suka yi yawa. To akwai duk sati da muna faɗan dai waɗanda suka aiko da saƙo waɗanda suka ce a ba 'yan dambe kuma mu kanmu.
Dama da yake ka ba da dama.
To zan fara da kai Musbahu, sai ka ɗan karanto mana naka kafin ni ma in karanto nawa.
To masu kallon mu, alhamdulillahi, kamar yadda muka saba bisa al'ada inda muke duk sati muke ɗan bitar waɗanda suka ɗan babbawa yaransu wato wani abin kyauta wanda za su ji daɗi da irin ƙoƙarin da suke musu a dambe. To a nan dai kusa-kusa da farko zan fara da Alhaji Abdullahi Idris Ikaragana, wanda Abdullahi Ikaragana shi ma wanda ya turo da saƙonni wanda aka bayar a baya ba zan manta ba wanda ya wannan. To amma dai kafin in je kan Abdullahi, ga Alhaji Isa shine akan layi a farko. Alhaji Isa Libya wanda shine a kusa-kusa wanda ya turo da ₦30,000, wanda ya ce a bawa ni kaina Musbahu 5,000, ya ce Aliyu ɗan jarida ₦2,000. Wannan ₦2,000 ta Aliyu ɗan jarida ga ta nan ma yanzu na taho da ita, dama mun shiga program kai za a baka. Sannan akwai garkuwan yayan tarsa wanda ya bashi 5,000. Sannan akwai Bahagon Alkawaji ya ce shi ma a bashi 5,000.
Bahagon Ali Kawoji yana kan hanya, shi ma ga 5,000 ɗinsa a ajiye, muna jiran sa Allah ya ƙaraso da shi. Sannan akwai a shagon autan na Aisha, shi ma wanda aka bashi ₦3,000, sannan ya ba Sanata Tawa ₦4,000, sannan ya ba wa Rabi Bahagon Ebola ₦3,000, ya ba Lagada ₦3,000, wato shi Alhaji Isa kenan mazaunin Libya. A bayan haka kuma akwai Alhaji Nasiru shi ma Saudiya, wanda Alhaji Nasiru Saudiya shi ma wanda ya turo da kuɗi ya ce a bayar, wanda ina ji abin da ya turo kusan 26,000 ya turo da su. Wanda ya turo da wannan kuɗi na 26,000, ya ce a bawa Yusuf Makaɗi ₦6,000 wanda yake garin Lagos. Wanda Yusuf har yanzu mun yi ta fama da shi ya ma yi ɗan bidiyo shi ma mu tura masa kuɗinsa, Yusuf bai samu dai ya yi ba. Sannan akwai ɗan Messi wanda shi ma saƙo ya je ga hannunsa jiya, an ba shi ₦5,000. Da ni kaina Musbahu Kano da ni ma ya bani 5,000, sai Ramadan Garba shi ma saƙo ya je hannunsa, sai Alasan shi ma saƙo ya je hannunsa. A gurguje sannan akwai wato Sardaunan matasan Geɗawa. Da sauran matasan Geɗawa shi ma wanda ya yi ƙoƙari ya ɗan ɓangaren Gurmaɗa ne Aliyu Muhammad, shi ma wanda ya ba garkuwan Yahaya 3,000, ya ce ya ba Aliyu Muhammad ₦1,000, ni ma ya ban 1,000, ya ba Labaran ɗan Gwamba ₦1,000. Sannan akwai Alhaji Usman Saudiya. Alhaji Usman Saudiya kusan karo na biyu ma kenan, shi ma wanda yake turo da saƙonsa. Ya ba wa Bahagon 'yan sanda ₦2,000, ya ba Alasan 2,000, ya ce ya ba Aliyu Muhammad 1,000, sannan ya ba wa Musbahu Muhammad shi ma ₦1,000. To duba da saƙon nasa kashi biyu ne shi ma wanda ya turo da shi, to alhamdulillahi dai mun karanta wannan nasa guda ɗaya. Sai Abdullahi Ikara. Wannan Abdullahi Ikara shi ma wanda ya ba wa Ramadan, wanda ya turo da ₦20,000, wanda ya ba Ramadan ₦5,000, ya ba Labaran 5,000, ya ba ni Musbahu 5,000, ya ce a ba wa wane ne wannan? Shi ma ya ce a ba shi ₦2,000, sannan ya ce a ba Ali Muhammad 1,000, sai Waziri ₦2,000. To ina kyautata zaton dai shi ne wato Abdullahi Ikara Ghana, sai kuma Alhaji Suleiman Babban Rami. Alhaji Suleiman Babban Rami shi kuma wanda ya ba wa Lagada ₦3,000, ya ce ni Musbahu in ɗauki ₦1,000. To akwai kuma wasu dai wanda saƙonnin su sun shigo amma ba mu ma bayar ba, ba mu rubuta ba, sai sati na gaba in Allah da muna sa ran za mu sa su. A gurguje dai ka ji wanda suka ba da saƙonni a wannan karon.
To Musbahu, ta ɓangare na a satin da ya gabata za mu ce akwai Alhaji Sani Alhaji Aliyu Zinare wanda yake nan garin Abuja ya aiko da ₦20,000, inda ya ce a bawa Labaran ɗan Gwamba ₦5,000, wanda ina kai ka riƙe min kyamarar ma na ba Labaran ɗan Gwamba ₦5,000 wannan saƙo ya isa ga Labaran ɗan Gwamba. Sai ya ce a bawa Garkuwan Bahagon 'yan sanda ₦4,000, shi ma na ba Garkuwan Bahagon 'yan sanda ₦4,000. Sai ya ce a ba Bahagon 'yan sandan kansa ₦3,000, shi ma an ba Bahagon 'yan sanda. Sai ya ce a bawa Ali ɗan Shago ₦2,000, shi ma Ali ɗan Shago an ba shi naira dubu biyunsa. Sai kai Musbahu wanda kai ma na baka ₦2,000, haka ne ko?
Haka.
Yawwa, to sai Hamza Oloru shi ma wanda ya ce a bawa Labaran shi ma ya masa waƙa, kuma an ba shi, an ba wannan kuɗi an ba Labaran, inda ya ce a bawa Hamza Oloru. Yau Hamza Oloru ɗan ƙaramar hukumar Bunza ne kai nake so in ce, ɗan ƙaramar hukumar Bunza take nan birnin Kebbi, ya ce a bawa Labaran ɗan Gwamba masa waƙar Autan na Aisha. Kuma an ba Labaran ɗan Gwamba ya masa waƙar Autan na Aisha. Sai ya ce a ba Labaran ɗan Gwamba kai ₦5,000 ya masa waƙa Autan na Aisha, an ba Labaran ɗan Gwamba. Sai a wannan kurkusa wanda Alhaji Sa'adu Shagari jihar Sokoto ya aiko da ₦6,000, ya ce a bawa ni in ɗauki ₦2,000, a bawa Labaran ɗan Gwamba ₦2,000, a bawa wannan Hajiya Maryam Sarauniyar Jamawa ₦2,000. Yawwa, sai wannan na ƙarshe shi kuma Alhaji Nuhu daga Libya wanda ya ce a bawa Adamu, ya ce a bawa, ya ce Alhaji Nuhu daga Libya ya ce a bawa
Sai an kawo gilas ne.
Manta ne ban rubuta, amma dai na ba da kuɗin, amma dai manta ne ban rubuta ba. Wanda jiya ma na ba da kuɗin, yawwa, ya ce a bawa Alhaji Nuhu daga Libya, ya ce a bawa Bahagon 'yan sanda ₦1,000, 3,000 ya aiko da shi. Ya ce a ba Bahagon 'yan sanda ₦1,000 wanda na bashi jiya a ɗaki, ya ce kuma a ba garkuwansa ₦1,500, sai ya ce ni in ɗau 500. Shi ne nake so in karanta shi Alhaji Nuhu daga Libya. Sai yau ina kamar dai wannan shi ne na ƙarshe. Sai na ƙarshe wanda shi kuma Alhaji Sani mai Royal, Alhaji kai Alhaji Aliyu mai zinari again, wanda ya aiko da kuɗi ₦25,000.
Na'am.
Ya ce in ba wa Bahagon garkuwan Bahagon 'yan sanda ₦7,000, ya ce ni in ɗau a 8,000 kai afuwan. In ba garkuwan Bahagon 'yan sanda ₦8,000, ya ce in ba Bahagon 'yan sanda ₦2,000, ya ce ni in ɗau ₦7,000, ya ce in baka ₦2,000, sai ya ce in ba wa ɗan yalan tula ₦2,000. Wannan dai shi ne saƙo ɗin a ta ɓangare na nima.
Shi ne na ƙarshe kenan.
Eh, shi ne na ƙarshe. Yawwa.
To.
Wannan shi ne na ƙarshe.
To alhamdulillahi. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu shiga cikin wannan tattaunawa gabaki ɗaya kamar yadda muka saba a duk sati wanda muke muku wannan wato shiri da muke muku na tattaunawa. To a yanzu kun ji mun isar da wannan saƙo. To wannan sati ku buɗe idonku, in Allah ya yarda akwai manya-manyan wasa. Aliyu Muhammad, wato ba ma wasan da zai fara jan hankali guda ɗaya na farko na kan gaba illa Bahagon Ali Kawuji da shi da Alasa.
Alasan garkuwan Bahagon 'yan sanda.
Wanda an ci buri da yawa, Gurmaɗa sun ci buri, Jamawa sun ci buri, amma an ga kai Aliyu Muhammad me kake hangowa a wannan yanayin wasan? Duk da ina ji ba su taɓa yi ba ko sun taɓa yi ba mu sani ba.
Wannan Na tambayi Alhassan inda Alhassan ya ce ba su taɓa buga wasa da Amma yana nan yana cin target a kansa.
Bahagon Ali Kawoji ba. Tabbas.
Tun lokacin da ya buge Bahagon Inda ya ci ₦1 miliyan ɗin nan, to shi ne yake da target ɗinsa, ya ce lallai yana nan yana riƙe da shi. So yake da ya kakkama shi ya ƙi bashi dambe.
Waye kama wani?
Shi Alhassan ɗin ya kakkama Bahagon Ali Kawoji.
Eh.
Ya ƙi bashi dambe. To amma yana so daman duk inda yake yana so ta haɗa su.
To.
To kaga yanzu ta haɗa, za a fafata wasan ranar Ladin nan, inda ba mu san za a yi kare jini biri jini ko kuma dai wani zai faɗi, shi ne ba mu sani ba. To kaga shi Alhassan daman shi ma kuma ya ce yana son ya buga dambe da ya ce ba su taɓa dambe ma daman da garkuwan Yahayan Tarasa ba. Sai Ladin nan ta haɗa su inda Allah ba garkuwan Yahayan Tarasa sa'a ya buge shi. Amma mun ga Alhassan ɗin jiya shi ma ya ɗau fansa ya rama kisansa. Kaga za mu ce ba bashi kenan. To amma tsakanin Bahagon Ali Kawoji ne da shi za mu ga yadda ta ƙare. To bayan wannan dai a wannan ajo na Autan Mamman akwai wasanni daban-daban wanda za a yi, ba za mu ce 'yan kallo ba za mu cika ku da surutu ba, sai dai mu ce kawai sai kun zo ne za ku ga abin da zai faru. Dan idan muka cika ku da surutu ma kila mu gaya muku abin da kila mu rage muku ma akan abin da
Akan abin da za a gaya muku akan wannan wasanni ba.
Mun wasa ne wanda ba za mu ce muku komai ba, sai dai za mu ce sai dai kun zo kawai. Shi dai Autan Mamman gashi nan kuma muna tare da shi, wannan ajansa ne za a yi, kuma kowa ya san dai waye Autan Mamman a harkar dambe. Kuma na san yayi gayyata, akwai bahagonsa ma wanda na ji ya shi Autan Mamman ya gayyace shi da kansa, bahagon Autan Mamman wanda yanzu ma yana hanya zai taso daga Katsina zai zo ajan mai gidansa. Akwai ɗaya bahagon nasa wani baƙin yaro ne shi ma, shi ma zai taso zai zo daga jihar Katsina shi ma.
Wa auta bahagon naka suna da yawa ne?
Bahagon nasa suna da yawa ne.
Eh. Akwai dogon Autan Mamman.
Mamman ko?
Eh.
A dogon Autan Mamman ko dogon Mamman?
Dogon Mamman.
Eh.
A ina ai bai iya riƙe kayan Mamman sai dai Autan Mamman.
Ok, sai dai zama dogon To auta mun ji ka ce kai ba zai iya riƙe kayan Mamman ba.
Dogon Autan Mamman.
Tashi lahiya kenan sunan shi a dogon Autan Mamman, amma a dogon Mamman ba zai iya riƙe yaƙin ba. Idan suka sako shi gaba Gurmaɗa tuni za su gama da shi.
Kai.
Sai dai Autan Mamman ɗin.
Auta Gurmaɗa suna sa mutum a gaba dama.
Baka taɓa zuwa ƙasar su ba ne?
Na je.
Ka sha zuwa ƙasar su
To amma kuma ni ido na ai a buɗe kuma ban ga komai ba.
Ai ba ka taɓa gani ba saboda ba damben kake Bakin ka bidiyo ka ɗauka.
Ba shi da wankin ido ko?
Ido na a rufe yake auta?
Da damben kake a nan ne za ka fahimta cewa
Ba shi da wankin ido, ba shi da wankin ido kenan.
Mu muka san ƙasar Gurmaɗa, mu muka shiga Gurmaɗa, mu muka iya damben tasu ma muka iya zama. Fitar shi lahiya wannan ya cire dogon Mamman ɗin nan.
To wai kai auta.
In dai a harkar dambe zai yi.
Wai kai auta kayi zama cikin yankin Gurmaɗan nan ne sosai?
A ban zauna cikin su ba zan san su ne Ali.
Eh.
Ka rabu da su, ba a magana ba a.
Ko me yasa a kowa za a samu sassauci, amma in an ce Mamman sai in ga cewa an ce kamar su Gurmaɗa, kamar sunan yana razana Gurmaɗa.
Wannan tarihi so kake a ɗauko tarihi kenan.
Kamar
Eh.
Eh, idan ka ce Mamman ai tarihi kake so a ɗauko musu yau.
To ai abin ne yana ban mamaki, zaka ji ana ta faɗa yan dambe, yan dambe, yan dambe, Gurmaɗa kamar ba su damu ba, amma daga an ce Mamman sai in ga kamar hankalinsu yana tashi misali.
Eh. Dole ne balle a ce autan Mamman. Yanda ka san Azra'ilu haka suke jin shi.
Eh.
Wallahi idan ya zo kuma idan ka jin shi ya fi gani ne autan Mamman ba.
Eh.
Eh, idan ka ji sunan shi ai za ka ɗauka wani bakaki ne. Sai kun haɗu za ka raina shi, ya shiga filin kuma ya baka mamaki. Haka autan Mamman.
Gaskiya ne.
Eh.
Kai.
To misali autan Mamman, na san a wannan harka ta dambe an yi abubuwa da yawa, duk da cewa dai mun sha tattaunawa akan wannan batu, amma ka san shi lokaci ne yake ba da dama sai wata magana ta ƙara taso da wata. Eh, wato da yawa auta, da yawa mutane in muna tattaunawa da su sai in ji suna maganar Gurmaɗa sai a hankali, kuma ga shi kai ma daga bakinka sai na ji kai ma ka maimaita wannan magana cewa Gurmaɗa sai a hankali. Wai ina so a mana fashin baƙin wannan sai a hankali ɗin, saboda duk wanda muka zauna kwanaki yau mun zauna da wani bawan Allah a nan wanda muka tattauna da shi, shi ma ya ce ai Gurmaɗa sai a hankali. Muka zauna da wani kwanaki shi ma ya ce mana Gurmaɗa sai a hankali. To ga shi kai ma yanzu ka ce mana Gurmaɗa to sai a hankali. To wai wannan fashin baƙin sai a hankali ɗin muke so mu ji, wani fashin baƙi ne?
A kuma da wani fashin baƙi.
A kai. Ni har na gane ma fashin baƙin.
Wanda ni ai ni gagarar su.
Aliyu Muhammad. Gurmaɗa sai a hankali kamar sun fi ƙarfin Jamus ne kawai shine ake.
A'a, ka taɓa ganin inda aka fi ƙarfin gidan Mamman?
To yaya abin yake?
Arewa fa aka ce Jamus, ya kana haka? A Jamus ɗin ma wace inkiya ka ji ake kiranta da ita?
Aliyu Muhammad. To ai duk wanda kace sai a hankali fa.
Ana kiranta ɓata ƙasa fa. Mu ma in dai muka je sai mun ɓata. Mai wuyarta ko a bar garin ko a hau mota ko a ɓoye a garin. Amma mu ba ma gudu. Ka taɓa ganin inda dambe ta yiwu babu arewa? Tsakanin kudu da kudun da gurmaɗa dambe suke yi. Za su iya haɗuwa guri guda ba za a yi damben ba. In ka je Alaba ka san gurmaɗa ba su dambe da kudawa? Me duk tsoro ne. In ka taho yo kudawan dai suke tsoron gurmaɗan, gurmaɗan suke tsoron kudawan.
Waye yake tsoron wani?
Duk a haka amma duka arewa ta za a taro kuma arewa gaba ɗaya za
Wato in na fahimce ka, arewan suna haɗuwa su yaƙi su gaba ɗaya.
da kudun da gurmaɗai duk arewa ce take bugun su a Legas ɗin. Amma da gurmaɗa da kudu ba su dambe sai dai arewa kawai, su dukansu arewa kawai.
A'a. Auta tsaya. Na ji ka faɗi wata magana amma ina ji ko manta kai. Ai da na ga su Gurmaɗa a tare kuke da su.
Irin magana. A da kenan. To ka bi baka ji labarin abin da ya faru ba. Mamman ne ya raba ko waye ma?
Mm.
To ka ji uban faɗa kenan. Shi ya raba. To me ya haɗa ba mu da kes da su kawai bakin mu da su shiƙa.
A sheƙe su?
Maraban mu da su kenan.
Sheƙewa?
Wai ni auta bara in taɓo wata batu, wani batu wanda nake so kuma duniya ma ta ji wannan batu.
Wallahi da ta wuce wannan. To.
Wai Audun Tunga, ko in ce shagon Audun Tunga kai. Wai kisa nawa da nawa kuke da shi ne?
Lallai. Shi wannan gaban ka ake yi ai ba labari.
Eh, to amma ai ni na kisa biyar.
Wannan kisa biyar na mai. Eh.
Shi kuma ya maka nawa?
Yo ni ko taɓa ni ya taɓa yi balle har ya mun.
Ko kafa ka bai taɓa yi ba?
Shi za ka tambaya, gaban ka ake yi ai.
Eh.
Yo ka taɓa gani? Sai dai yankan farce. Wannan zai iya yanka na ko don irin dafa shi da nake ya dafa ni.
Mm.
Ko eh, ko yankan kara ba zai iya goga na amma bayan nan ina.
Eh, ya kushe ka da farce. Wai akwai wani kisa auta wanda Gurmaɗa har yanzu suna batun wannan kisa, shine kisan da kai wa wato Yahayan Tarasa. Gurmaɗa an ce har yanzu suna batun wannan kisa. Wai wannan kisa wasu suna cewa wai dutse ka samar.
A ka taɓa gani?
Haka aka ce.
A gaban ka fa ake yi ai.
Eh.
Ka manta hirar da muka yi da kai a nan lokacin?
Eh.
Me zan sa a hannu in buge shi wanda zai faɗi?
Eh.
Yo ko Bahagon Mai Takwasara da ya ce ina sa guba a hannu wai na musu haka da hoto na sa musu a YouTube.
Eh. Eh.
Wai a Facebook.
Eh.
Yo ina dambe in ban gyara kaina ba me zan gyara?
Eh.
Dole in gyara hannuna. Me nake so in na taka? In buga a faɗi. Dole zan gyara hannuna don ko in na buga a faɗi.
Mm.
In dako iskan hannuna aka jero a faɗi. Me yasa ɗan shago ba a ce mai yana sa a buga hannu ba?
Eh.
Idan ko wuftowa yayi bai samu ba sai ka faɗi.
Akwai wani batu ma akwai wani batu ma auta wanda akwai wani batu wanda mutane suna ta kiraye kirayen waya akai, nake so yau ka warware wa mutane wannan shubuha.
To kuma ni doki ne da ban gyara ai. To Allah ya sa.
Eh, wannan shine tsakaninka da sarki Garkuwan Cindo. An ce Garkuwan Cindo ya taɓa buge ka a a Makwa.
Makwa.
Amma wasu suna cewa ya buge ko kuma suna cewa to yau dai za mu so mu ji a yi ta karanta ta kau ta ƙare.
Lallai. Ka ce faifai kenan.
Eh.
Mm.
Sorry.
Yo kuma in ka duba ka gani a damben mu da Garkuwar Cindo, a yadda na buge shi kisa na farko da na biyu, da a ce ya taɓa buge ni, a yanda aka ɗauki bidiyon dambe na da shi aka nuna wa duniya haka, sai ko da wai arewa wai mutane 'yan kallo sun cika hilin, sai an samu wanda ya ɗauki bidiyon ya ɗora a YouTube ko a TikTok. Ba a cewa ƙarya ne. Dole sai kuma kisar ta hito. Amma kuma da ba a ga wannan ba, a waɗanda aka yi a gaban su ɗin ba za su iya cewa Auta ya faɗi ba. A za su iya cewa dai na san wannan an ja mun ƙafa a damben ma da muka yi da shi. Ƙwarai in dan wannan lilon an ga na yi lilo. Yau na saba lilo. Yo haka kawai Yo a tafiya ma kawai nake yin lilo ba dai ga na taka nan ba.
Ka daɗe kana yin lilo?
Dole in yi lilo. Ba ga wani tsalle-tsalle da nake yi ba, duk cikin tako ne. Yo inda a ce na faɗi dole sai an sani, sai duniya ta ji.
Abin wannan damben wai da ake Eh.
Ka manta wani lokaci nan gidan lokacin da ina nan an zo wani ya fito daga wani gari wai yana cewa wai ya rantse da huwal da ya rantse da Qur'ani Garkuwar da ya buge ni a birnin Kebbi. Wanda ni ko a lokacin ko zuwa hanyar birnin Kebbi ma ban taɓa kamawa ba. Ba wai kuma ban san birnin Kebbi ba ne, a ciki na tashi duk wata wahala ta Gurmaɗa a ciki na santa. Nan na iya damben ma tun daga Sokoto birnin Kebbi. Cikin ƙauyukan birnin Kebbi, cikin ƙauyukan Sokoton ina ne ba a san Autan ɗan Malam ba? Idan ka je Sokoto ka ce Autan ɗan Malam, duk duniya sunana kenan wanda duk wanda ya sani Autan ɗan Malam ya sani.
Shi yanzu Garkuwan Cindo a Makwa ne ya saka wannan lilo ɗin ko kuma dai a ina ne?
Eh, zan iya ce ma a Mokwa ne aka ja mun ƙafa na yi wannan lilon. Ka san abin da ya ɗan dambe ya ja mun ƙafa in faɗi saboda in faɗi, kuma Allah ya fi su ba in faɗi ba a lokacin.
Ɗan kallo ya ja ma ƙafan ko kuma Garkuwan Cindo ne? Eh. Ɗan damben Gurmaɗa?
Na buge shi ya suma amma biyo ni iya bugu. Da ya biyo yana doka, yo baka ga damben ba, biyowa yake yana bugu amma bai samu.
Eh.
Idan na tafi ni kuma shikenan an tashi.
Eh.
In dai ka tafi.
Haba in dai na je an wuce wurin.
To yanzu shi Garkuwa kisa nawa kai masa?
A nan nawa na mai? Za ka iya cewa biyu.
To ai eh.
A Makwan nawa na mai? Za ka iya cewa ɗaya. In aka haɗa nawa kenan?
Uku kenan?
Kaga ka ba kanka ansa.
Uku da nawa kuke kenan?
Uku da hari?
Eh.
Ba shi ansa musu ba.
Uku da hari ko kuma uku da ɗaya?
Ina ga za ka iya ce ma uku da sifili.
Eh,
Eh.
To ka zo ka ce uku ba ko ɗaya ne
uku da zero kenan.
Eh, 3-0.
3-0 kuke da Garkuwan Cindo?
Eh, yo haba.
Sarki ne fa.
President ne ni fa. Ka manta ne?
To wa ka karɓi?
Yo ni duk wani sarki ai bayana yake.
Eh.
Shugaba ne ni a harkar damben. Idan aka zauna kuma lissafin malamin ta ne ni.
To.
Duk wani ɗan dambe da ka sani tun daga kan su Mamman da aka yanke har zuwa yanzu ba mai iya baka concept ɗin dambe lokaci guda ya ce ma ka yi kaza za ka buge, ka yi shi kuma ka buge, ƙarya ne babu shi. Amma Autan Mamman in ya kira ka ya baka concept ko buge ka aka yi, in dai ka yi wannan abun sai ka buge. In aka yi kuma aka buge ka washe gari ka ƙara yi sai ka buge. Ka tambayi Dogon Sani mana ko a waya ka kira shi ka tambaye shi.
Amman eh.
Idan ya taka dambe ko bana kusa da shi yana tunowa da abun da nake gaya mai, yana amfani da shi. Ka duba damben sa da Shagon Audun Tunga mana. Wannan damben da ka gani ka san Autan Mamman ne ya ba da wannan concept ɗin. Ya ka gani?
Wanda aka sha daidai?
Haba. Damben daidai dai.
Eh.
Ni na kuɗin da aka sa musu wanda suka yi. A daidai.
A da baya sha a hannun Shagon Audun Tunga kenan.
Eh to lokaci ne. Ka manta lokacin shi Garkuwar Cindon da ake magana wasu ba su sha hannu ne.
Amman Garkuwa
Wanda in ya taka kawai cewa yake a cikin minti ko cikin rabin saƙon da ya haɗu da kwamfuta kuma
An tashi. To ai an ce wai bai da lafiya ne a wannan lokacin.
Eh, ya ce lokacin ba shi da lafiya.
To ya warke fa.
Kuma ya ce lokacin zamanin sa ya ɗan tafi.
To da ya warke.
To kuma eh an ce an ji bai da lahiya damben farkon bai da lahiya, na biyun fa, na ukun fa, duk bai da lahiya. In bai da lahiya wa ya ce ya iya? In bai da lahiya sai ya dama jikin shi ya yi shiru ya haƙura.
To wai yanzu Auta.
Wato ya kace.
Babu eh.
Auta, ba mu labarin damben ka da Bahagon Mai Takwasara da
Yo wannan wanda duniya ta sani wani labari kuma zan ba da?
Eh.
Sai dai in hiɗi abin da aka yi a wanda nan hiɗi kuma a gaban wanda ba a yi ba dan ya san abin da aka yi.
Eh. Eh. Eh.
Ga dambe na da Bahagon Mai Takwasara akwai kisa mana. Akwai kisa tsakanina da shi ya buge ni a Katsina.
Eh. Ka buge shi ka rama ko baka rama ba?
Amma kuma ni damben da muka yi da shi ai ta fi kisan da ya mun.
Eh.
Gwara ma ya faɗin. Ga irin abin da yake cewa wai na mai ko na buga mai guba ya ƙara ruwa waye kaza.
Eh.
Ya ce duk sanda ya ce duk ya ce duk sanda yayi dambe da kai ya ƙara ma.
Eh to ai sauƙin shi kawai yo in ya san yana jin wannan ai sai ya nemo ma kanshi sauƙi.
Ya faɗi?
Ya faɗi kawai ya huta. Shi ne zai nemo mai sauƙi. Faɗuwar ce za ta sa ba za a ƙara mai ruwan ba in ma wai haka ne. Yo kuma bai faɗuwa ban ci gaba da bugu ne gidan mu ɗaya da shi.
Sai ka ci gaba kenan.
Yo kuma.
Tursa shi za ka yi.
Ya kana haka?
Yanzu Musbahu.
Cikin hili nake fa. Bakin rai nake.
Musbahu, akwai wani dambe wanda Autan Mamman yake yi wanda zan so Autan Mamman shi ma ya ɗan mana ƙarin haske kaɗan. Ban san ƙila ko kai za ka yi mana wannan tambayar ba, Musbahu. Damben nan shi ne za ka ga Autan Mamman, musamman dambensa da 'ya'yan Kudawa. Bahagon Abban Sisko, Abba Dogon Bahagon Sisko. Eh?
Abba Dogon Bahagon Sisko ba?
Eh.
Saboda an ga yadda ya matsa wa Abba da kisa, amma daga ƙarshe Abba ya ɗan samo kan zaren.
Eh, ya ɗan samo kan zaren.
Me yasa, me ya faru?
An dai ba shi dama ne a lokacin.
A haƙura kai kaman masa kenan.
Ka duba mana, ai daga ganin takon damben kai ka san ba irin damben da Autan Mamman ke ba ne, damben wasa ne. A wasa aka ɗaukan mai damben har ya samu nasarai.
Eh. Eh.
To.
Kuma ni na sakan mai.
Eh.
Saboda in ka duba ai ko da muka taka tsalle nake yi. Wannan tsallen da nake ya sa ya kawo dukan.
Eh.
Inda a ce a tsaye nake wuri guda ba zai iya kawo wannan dukan ba.
Nauyin ka yana ƙasa.
Ya san mai tare shi ne wannan. Shi karan kanshi ya sani, amma wannan tsallen da nake shi ya ba shi dama har ya kawo duka ya saman.
Ya same ka yi ma wannan kisan.
A samun nan da ya yi na yi baya, wannan bayan da na yi shi ya ƙara mai ƙarfin tahowa da gudun da ya yi har ya ƙara taɓa ni na faɗi.
Yanzu kuna 1-1 da shi kenan.
In a ce a sumen nake, ba ka ga garkuwar da a damben na biyu yadda muka yi da shi ba, da ya ji ya ƙwala mun ganin yayi ya sumar da Auta. Ba ga biyo ne ya kamar ɗan ɗan shi ba.
Eh.
Wai ya buge sai na bashi ya karɓa kuma. To ko shi in haka ne a yanda na saba yanke shi zan ƙara yanke shi yanke. Ka gani na bashi dama wannan. Eh, daga nan kuma ya ƙara, na ƙara cike mai.
Wai kisa nawa kai wa Abba ne?
To ina ƙirgawa dai ni dai na buge ina ƙirgawa kisa 13 na mai.
Na
13.
Kisa 13.
Kisa 13, amma wasu kuma da yake suna ganin damben da yau a yanke gobe a yanke sun ce kisa ya hi 20 ya hi 100.
Eh.
To amma ni na san 13 ne.
Eh.
Amma kuma inda a ce ana kan damben har yanzu da yanzu ta kai 30 ko 20.
Auta. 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 Tsakanin Gurmaɗa da kudu, wane ɓangare ne suka fi ma daɗin kisa, saurin kisa?
Eh. Sunan kwata kenan bura uba.
Eh, kwata.
Yo ai inda ya kai ni daɗin yanka irin Gurmaɗa.
Sun fi ka fi jin daɗin yanka su?
Haba na fi jin saboda ai duk lokacin da za mu yi marin a tsaye suke zuwa sara.
Eh.
Eh.
Amma duk wani Gurmaɗa ai bai iya dambe ba. Ba ga damben da suke ba. Duk akan Autan Mamman ne suka koyi wannan damben har Kudawan. Duƙe kan da suke yi duk a gurin Autan Mamman suka gani. Ba iyawa suka yi ba.
Wato a buɗe suke zuwa kawai sai ga gansu a
Ba su da ba su da wannan lissafin damben saboda ba su iya ba.
Eh.
A wurin Autan Mamman suka koya.
To.
Ka duba ka gani a damben Autan Mamman da dafai da takin damben da komai dukka damben Autan Mamman a yanzu babu mai irin wannan damben. Mai ɗan kwatantawa wannan yaron ne Ramadan. Eh, in dan dafa yana dafa kuma yana bakin gwargwadon shi. Eh, daɗi na da shi in ya dafa da ya je ya dafa ɗorawa yake kuma in ya ɗora ya samu.
Shi ne lissafin kuma.
Eh, lissafin kenan kuma ya iya rage tsawon shi ma. Ya dafa a yi amarya a nan gurin yana yi.
Mm.
Sannan kuma Bahago ba kowaye Bahago ka duba ka ga wa ke dafa Bahago. Ka taɓa ganin Bala mai na dafa Bahago? Sai dai Autan Mamman. Bahago zai bura uba wani dafa Bahago
Ah, wai Bago dafe shi kake Bago?
To kenan in aka ce Bahago yana da wahalar Bahago yana da wahalar
Takwasara ma wane Bahagon mai Takwasara ga wanda bai iya ba.
Eh.
Amma ni da na iya za in ga wahalar shi. Duk taƙamar shi iyaka ya ce ya zo duka na.
Auta. Mm.
Ina tsaye zai zo a dafa zan dafa shi dukan shi bai wuce nan. Sai ya gama kakkaɓen ya yi mangaren kafin ya koma sai in bashi shikenan. Idan na ga kuma baka tsayawan sai in bi ka sar in baka an wuce gurin.
Auta, akwai wani dambe wasu su ma suna magana a yanar gizo.
Eh.
Wai suka ce amma dai muhawara ake yi a wani group ma na ji wannan muhawara. Amma zan so ka warware wa mutane wannan muhawara. Wai ana cewa wai
Faifai kenan.
Faifai.
Eh.
Mm.
wai a duniyarka gaba ɗaya a dambenka wai kai ba wanda kake tsoro a duniya irin Ilele. To meye gaskiyar wannan batu?
Ka ji wani shirme kuma.
Eh.
Eh.
Wannan ai shirme ne.
Eh.
Allah na tuba me a to da me ye amfanin zuciya Autan Mamman? Me ye amfanin kiran Autan Mamman da ake yi?
Mm.
Me ye amfanin kiran Mamman ɗin da ake yi?
Mm.
Mm.
Bara uba. Ba na gwammace ma in ji ƙasa ta buɗe na shige ba.
Mm.
Da in ji tsoron wani ɗan adam a rayuwa a dambe dai ɗan mace da in ji tsoron shi ai gwara in ji na mutu ma kawai. Kai ni fa abin da ba a yi da ni ko a lokacin dambe na fa.
Saboda
Ka ga da yaro da babba da ƙarami kowa ka sani a cikin harkar dambe daga yaro har matashi har manya.
Mm.
Ƙarya ne ɗan dambe ya zo ya samu Auta ko ana min kiɗi ko bayan hili Wai in ce ma ka yi haƙuri. Meye amfanin, meye ma'anar ka yi haƙuri? Na ji tsoro. Da in ce ma ka yi haƙuri ba gwara ka ɗaure ko buge ni ne, ka buge ni, in ka buge ni an san ba tsoro ba ne. Kawai rashin sa'a ce, in rana ta ɓaci magani bai aiki. Amma in ban da wannan fa.
An ce wai shi yake da nasibi a kanka.
Kafin a yi Na me?
Wai na a dambe.
Lissafin dambe nawa garai? Dukan dambe wane guda nawa ya iya? A takin damben nawa ya iya? A sai dai a ce in na buge ni ya buge Autan Mamman ɗaya, biyu, uku, ya buge ni sau uku.
Eh.
Wannan duniya ma ta gani ba yana haɗi ba.
Kai masa nawa kai kuma?
Ni kuma na buge shi sau ɗaya, sau ɗayan kuma ta hi guda ukun duk zahi.
Eh.
Saboda ni bai taɓa buge ni ba na tada faɗa.
Eh.
Bai taɓa buge ni na tada faɗa ba. A nan gidan damben ya mun kisa biyu, a Katsina ya buge ni, ni ma na buge shi a nan gidan. Amma ni tawa ta fi zafi.
To me yasa taka tafi zafi?
Saboda tawa ni kisan da na mai a bayan fili na mai kuma ba gardama. Kisa na ba gardama. Amma duk a damben mu ka duba damben namu guda uku, idan ka duba da ta farkon za ka iya cewa kisa ce. Ta biyun ba kisa ba ce. Kawai an ba da dai ne. Kuma ba na faɗa, idan na ce ya aka ce no in ce to Allah a haka Allah ya ƙaddara. Ta ukun ma ka duba ka gani ba kisa ba ce. Ka san turi ne yana ƙarfi ne. Ni kuma ba ya za Allah ya baka ƙarfi kuma ya baka wayo. Bai yiwuwa. Yau ni Allah bai ban ƙarfin ba amma ya ban wayon. Akwai wayon. Ban tasa shi ba, da na tasa shi ban buge shi ba. Na buge shi tawa ta hi zafi sai da ya tada faɗa har ta kai wa tun daga nan gidan nan har waje faɗa suke da Malam Ahmadu yake ko Malam Audu garkuwar Bahagon Musa.
Eh. Eh.
Faɗa suke, dambe suke tun daga gidan dambe har waje. Zage-zage suke, me ya damun da shi? Da muka zo muka ƙara yin damben kuɗin na huɗun, ka san ƙarshen damben ya ta kaya?
Wai Auta, me isa da kana Autan ɗan Malam ka koma Autan ɗan Mamman?
Eh. To ai da ɗan Malam ɗin da Mamman ɗin duk ɗaya ne ni a wurina.
Eh.
Kuma a gurinsu ma haka ɗaya ne. Ƴan uwa ne.
Eh. Amma ya aka koma sunan Autan Mamman?
Daga garin
Wai wasu suna cewa wai a Kano ne aka mai da kai Autan Mamman.
Eh, wannan babu wai ko wai babu ɗan Liti ne ma sila.
Ya mai da kai Autan Mamman.
Saboda a ran da na je Kano daga Katsina. Daga Kano ina zuwa ɗan Liti shi ya fara tarbana. Kaga ɗan cikin Kanon ne ma ni.
Lokacin baka taɓa zuwa Kano ba? A'a, abin da baka taɓa zuwa gidan damben Kano ba nake.
Cibiya ta ce a lokacin ba, amma tun ina ƙarami, tun lokacin da marigayi Rabi'u Waziri ya zo Kano, lokacin matan ɗan Sama'ila suna tashe, wannan ajiyan filo suna tashe.
Eh.
Kafin ya rasu.
Wannan labarin akwai tsawo ba yanzu zan ɗauko shi. To tun lokacin ma ni nake Kano, na fara dambe a Kano. Ina bugun ganga, ka san ni fa sana'a damben ma da biyu na shiga. Bugun kalangu nake, sannan in je in bugi ƙato kuma.
Eh.
Kaga dole zan mora a bani yau ka gani.
Ka ma iya bugun kalangu kenan.
Yau in aka baka
Ga Shata nan ka ce ya ban. Ka gani yadda zan ba da raɓaɓaɓa shirin biyu.
To.
Kiɗan Mamman kenan.
To.
Yau kuma. Masa bara ba sai na bugi kalangu.
Ok, da kalangu ka iya kiɗan. Amma na dambe ko me na me?
To na me? Ina yo zan je in yi na ƴan daudu ne kai wani kiɗan mazari ana rawa.
Ko na ƴan kokawa. A na ɗauka ko na ƴan kokawa ma kana buga.
A'a ba. Kaga na kama ɗan kokowa Musubahu.
Ko gurmi.
A'a
Ai ni ko kaga da kokuwa.
Ko gurmi. Eh.
A ni bana kallon kokuwa.
Eh.
Yanzu me zan je in kalli Wasila da Adila ake cewa ko?
Su sun ce ku ne mata.
Eh.
Ku kuma kuna cewa su ne su ne mata.
A'a ba. A'a ba Musubahu. Ya za a yi ƙato ya bugi ƙato ka ce mai mace?
Eh.
Ya za a yi ƙato ya ɗaga ƙato ya buge kai ba za ka ce mai mace ba? A'a ba haka kawai sai ka ɗauke ni ka nuna ma Ubangiji ka buge.
To ai kaga sun fi ku aikin ƙarfi kenan. Tunda su ba duk girman mutum ya sun ɗaga shi sama za su buga shi da ƙasa.
Ina mun fi Eh, a to yo Musubahu, kana gani na haka ban iya ɗaga ka ne?
Eh. A auta ba ka iya ɗaga ni ba auta.
A'a ba Musubahu.
To ya za ka iya ɗaga ni auta?
Kana ganin kamar ban da ƙarfi amma ƙarfin na ɓoye ne.
Abin da yasa na ce maka haka ai ka ce baka da ƙarfi yanzu.
Idan na yi to kuma idan zuciyata ta yi niyya ai daga zuciya ne.
A daga zuciya da ƙarfi yake zuwa?
Daga zuciya ne yake zuwa.
Ban ƙi dai ka ɗaga Aliyu Muhammad ba amma ni dai ba zan iya yi magana.
Tunda ka so da aski ba.
Zai ɗaga kuma auta.
Wallahi Musubahu ba zan iya ɗaga ka.
Eh,
Amma ka ga yanzu wurin dambe ba lallai in iya buge ka ba.
eh, eh. Saboda me?
Saboda
A'a ni a dambe za ka buge ni saboda me? Saboda wannan ban ƙi dai in kokawa ce za ka ɗaga ni wannan zan iya ƙoƙari na in ga na ɗaga ka na murƙushe ka na zauna kanka.
eh, saboda ka hi ni ƙarfi. To amma in na yi niyya kuma ai zuciyar zan sa in ɗaga ka.
Yawwa. A'a ba ka ɗaga ni sai dai ka ɗaga Aliyu Muhammad dan shi za ka iya ɗaga.
A'a zan iya ɗaga zan iya ɗaga ba da ƙafa saboda babu wannan tsakanin mu.
Yanzu Musbahu, lokaci na hararar mu. Wataƙila kana da abin da za ka faɗa ko wasu wata tambaya da kake da shi akan Autan Mamman ko wani batu dai akan wannan tattaunawa ta
Eh. To a gaskiya ne dai.
To ai ba mu ƙare ba, ka manta maganar da ka mun, ka tambaye ni fa ban baka amsar ba.
wannan shirye-shirye.
To muna sauraron ka.
Amma kuma ai baka ƙarƙare mun tambayar ba.
To ai
Akan damben waye da waye kake cewa.
Eh.
A damben Ilele ne.
To ka ce ai duniya ba ta
Na Ilele gaskiya ne.
Kan damben Ilele ne.
Akwai wani lokaci da kai ma ka je daidai.
Eh, ƙarshe.
Lokacin na bar daidai na je Lagos. Kai hira da Ilele na gani a YouTube ka ce wai Ilele autan wai autan Mamman ya bar daidai saboda Ilele.
Lokacin da Tabbas. Saboda Ilele. An ce shi ne ya zo diye diye, kana diye diye kuna tare da ya matsa maka gudu diye diye.
To
Yana jin labarin ka a diye diye yadda za a diye diye. Aka ce wata kwano ka fita ma eh.
Ka san daga inda ya baro ya zo ya daidai A ba da Allah dai nan Ka ce ne wani mala'ika ne shi da zan bi ta kwano.
To haka aka ce ai wai wai saboda To.
Mutum ne fa ɗan adam. Mai yiwuwa ma a wurin Ubangiji na hishi. Wallahi na hishi. Saboda ni idan na shigo gidan damben da ayar Ubangiji nake shigowa da suna nai. Idan zan yi ta haka, idan zan shigo fili haka, in zan kai gari haka, ko hannu na ɗaure sai na tofa.
To shi ma ka sani ko yana tobawa?
Me ya iya da zai tofa? Allah dai na ka ai faifai abin hanyar.
To ai ka sani yayi.
A'a ba. Wani kwakwalo hammata kwalo nan kawai shaga a hanci asiri ne.
Wai yau wani akwai abin da nake son tambaya masu bawo.
Eh.
Wai wannan abu na so ka buɗe wa mutane saboda ina ganin ƴan dambe suna yawan yin sa.
Eh, kwakwalon hammata?
Eh, wani a watan Mamman ina so ka buɗe wannan sirrin.
Tsaya ba ma ka haɗi ba wannan zan iya ce ma ba komai ba ne, karuwanci ne na dambe.
Iska ce?
Eh, shirme ne.
Wani fa Auta da taka ji.
Delay ne?
Wani fa za ga ya hawan hannu yake sawa.
Ba ka ganin ba haka mai takwasara wai ya shaƙo nan ya shaƙa hanci ya a ba hammata kuma ka lasa.
To duk iska ce?
Lagada dai ya ce iska ce.
Eh? A to ai wani ya zagayen ƴan dambe suna yi.
Ali.
To iska ce ko barazana ce?
Ai Terminator ya gama magana.
Eh.
Baka ji abin da ya ce ba?
Eh.
Ali me kace? Ɗan kallo mana bari wayannan ma aka duba damben mu mana da muka yi da shi a daidai wanda aka yi na 200,000 nan.
A'a to ai ina ganin ƴan dambe da yawa ba gudu ma aka ina ga ƴan dambe da yawa. Eh.
Shi za ka kalla. Ka duba YouTube ma wasu ke kallo amma cewa suke ƙazami ne. A cikin gidan damben ma wasu cewa suke ƙazami ne. Arewatawa, kudawa duk magana suke ƙazami ne. Me ya kawo wannan?
To amma akwai wani abu kuma zan ga wai ɗan dambe sai ga ya ana cikin dambe sai ga ya cizgo gashin kansa. Ka gane? Sai ya sa a baki. Shi ma wannan asiri ne?
Duk cikin duk cikin ƙazantar ne.
Duk cikin asiri ne wannan?
Yo kuma gashi za a ce ka yarda gashin ka kuma ka tauna.
A'a to ka sani ko wani asiri ne auta? Ka san sani yana da yawa fa.
Daga baya ce. A ba asiri ne. Da mu ba mu yi ba.
Aliyu Muhammad, ai wannan magana da kuke faɗi mun riga mun gama ta da marigayi a kan magana.
Eh?
Ba wai.
Eh.
Saboda na taɓa mai irin wannan tambayoyin akan dukan takalmi a buga a hannun da ya ce
Ƙwarai.
Eh.
wallahi tsoro.
Duk iska ce?
Wallahi ya ce tsoro ne gaskiya.
A'a, kai Ali, Ali, shi bugun takalmi, a ɗauki takalmi a buga a hannu, ana yin wannan.
Eh.
Ka san ko don me? Saboda za a iya ƙulle ma hannu, za ka iya taka damben dukan ya gagare ka.
Eh.
To an ƙulle ma hannu, idan har ka ɗauki takalmin nan ka bubbuga, ka karya wannan abu.
Ka buga.
Eh.
Ko da karan gidan dambe ne, idan ka je ka samu gidan dambe da kara, dannin kara,
Aka kewaye.
Eh.
idan ka je ka taka dambe an ƙulle ma hannu, bari in ba 'yan dambe wannan concept ɗin.
Eh.
To.
Ko waye ya je ya ja hannun shi ya dubi karan nan ya sakan mai sai hannun shi ya hude. Ya jawo hannun shi ya je ya taka damben.
Eh.
Ƙur'ani.
In ka naushi karan.
Eh, sai hannun ya zurmewa ka dawo da shi.
Eh.
Wallahi ko me aka ma ka wuce da sanin shi in dai game da wai hannunka ne.
Eh.
To auta in ba kara fa ko katanga ce je da ka?
Yo in ba ka da ga takalmi.
Eh.
Ya nemi Ibro ba ya da katanga.
Katanga yi mana to duba cikin jarumta ba ce.
A ƙwarai dan akwai wani shagon sojan ƙyallu a daidai. Duk baka ga wayannan itacen na gidan nan a gaban ka ake.
Eh. Sirajo. Eh, an ce
Wai da baba ya ce ha ba zaki sai ya ɗauko ice ya ba gwaram.
kun haɗu da shi?
Kuma a zo gidan dambe a ɗauko kiɗin naka ka zo ka ba ya ce gwab gwab ka shigo hilin damben amma muguwar kisa kaga icen da ka buga da kai shi zai kalle ka.
Wai ku kun haɗu da shi wannan Sirajo mai dukan itacen?
Eh.
Yau tunda na haɗe shi.
Musbahu, lokaci na hararar mu fa.
To, masu kallon mu da sauraron mu dai lokaci na hararan mu a kusan ƙarshe ƙarshe zan yi magana wa da ƙarshe zan ba Ali Muhammad ya kuma dai ƙara rufe mana tunda ya zama ya buɗe ya rufe. A masu kallon mu dai kar ku manta kuna tare da ni Musbahu Kano, ga Autan Mamman, ga kuma Ali Muhammad, ga kuma Duniyar Dambe Ali shi ma muna tare da shi, Ali da Ali kenan. Kar ku manta muna sayar da shaddodi da takalma har da maganin sanyi. Yawwa, duk wanda yake so in Allah zai iya kiran mu a koda yaushe mu tura masa.
Sannan ni ina buƙatar ƙuli-ƙulin nan ko yara ka nawa wata rana.
A kuli-kuli yana nan, Ali Muhammad an masa oda kuli-kuli yana nan ajiye.
Ba wai ai na ga wani fari kawai yake yi.
Eh, fari yake cin kuli-kuli ne. Auta yana da kuli-kuli.
Wallahi.
Daro guda aka kawo Ali Muhammad kuli-kulin nan.
Ka san wancan karan,
A kuli kuli ba sai ran Asabar.
Eh,
Sai ran Asabar akwai wanda ya
wancan karan ka san mun yi magana akan
eh.
aiko da kuli ranar Asabar ni a
wannan.
A ni na gani daro guda ake kawo Ali Muhammad, ni ne shaida dan masu kallo ku zura ido za ku ga kulikulin nan daro guda,
Mina.
Eh, ya kamata su gani saboda eh su san Maganar da ake da gaske ne.
daro guda yana nan Ali Muhammad da ake kawo masa. Da cin ƙuli-ƙulin nan.
Kaga ƙuli-ƙulin ya kamata in ɗauko ƙuli-ƙulin nan ma in ajiye shi a nan a gan shi kowa ya gan shi.
A'a, ai ba sai ka gani, ni yanzu haka masu kallo suna nan suna kallon sa daro guda.
Sannan kuma Allah akwai wani abu da nake son in hiɗi.
To.
Kuma za a iya sa shi saman.